Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mai girma da ɗaukaka ya sake tattaro mu a zuwa wannan farfajiya ta masallacin Tudu da ke cikin wannan gari na Sunani, a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Illela a jihar Sokoton Najeriya. Muna daren 20 18 tamam ga watan 9, hijirar musulunci na da shekara 1447. A dare na wannan wata, kamar yadda 'yan uwa abokanan karatu da masu sauraro suke biye da mu, muna gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai girma, littafin Alƙur'ani, magana Allah da ya turo ta zuwa ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam don karantar da wannan al'umma ta ƙarshe daga cikin al'ummomin da Allah Maɗaukaki ya yi, domin mu samu kuɓuta a duniyar mu da kuma lahira. Allah ya sa haka nan. Sannan muna cikin Suratu Zariyat. Darasinmu da ya gabata, wanda cikin iyawa Allah ta'ala mun ƙarƙare karatu daga aya ta 38 zuwa ta 46, wayanda waɗannan ayoyi sun tattara ba mu labarai na irin yadda wasu daga cikin manzannin Allah suka yi fama da mutanen da Allah ya aiko su cikinsu, A ƙarshe dai suka ƙi imani, sannan muka ji irin yadda Allah Maɗaukaki ya halaka su. Wannan don ya zan izina gare mu, mu wannan al'umma ta annabi. Allah shi kare mu. Wato gare mu kamar irin yadda hushin shi ya sauka ga labarin wa'yancin al'ummomin na wa'yancin annabawan da manzannin da mun kai shi. To bayan ƙare ba mu wannan labari na waɗannan manya-manyan manzannin Allah, malam mai tafsiri sai ya ce walamma taqaddama min al-amsila wal qisas atba'aha bi izhari ayatihi li injaz al-wa'di wal wa'id. Bayan mun ji abin da na gabata na buga misallan da Allah ta'ala ya ta yi daga farkon sura zuwa ƙarshen wannan aya ta 46, shi ne ce da labarin da an ka bamu na annabawa. To yanzu Allah sai ya biyo da bayyanar da ayoyin shi na yadda yake zartar da alƙawali idan ya yi, walwa'id, da kuma ƙyace. Ina ganin waɗannan kalmomin sanannu ne ga Bahaushe. Idan an ce alƙawali zai yi sauran hararo, ana nihin Allah ya ce zai yi kaza ko ba zai yi kaza ba, idan an yi kaza ko in an ƙi yin kaza. To duk lokacin da kuma an kai abun, to yanzu Allah zai nuna mana irin yadda yake tabbatar da abin da ya ce zai yi idan an yi abin da ya ce zai yi sakamako a kan shi. Ko kuma ƙyace ya zan cewa zai kama wanda ya yi mai laihi kaza ko kaza. To yanzu zai tabbatar da eh lalle duk wanda ya yi wannan abin ga yadda irin wato ƙyacen nashi yake tabbatuwa. Allah ya kare mu daga ƙyacen Allah. Sai ce atba'ahu ta'ala bi dhikril adilla. Allah ta'ala sai biyo wannan maɗaukaki ta hanyar ambaton dalilai ala kamali qudratihi fil injaz, game da cikar kudura ta yi gazartar da alƙawullan shi ko kuma ƙyacen da ya yi gabayi. Wali takuna ibratan li ulil nuha, wannan kuma don ya zan abun lura ga ma'abuta hankali lahiyayye. Domin za ka isko mutane da yawa suna da hankali, amma in ka ce hankalin ƙalau shike, sai ga akwai matsala tare da shi, saboda rashin lahiyoyi waɗanda ke samun hankali. Hankali na samun rashin lahiya kamar yadda cikinka, hannuwanka, ƙawahunka, kanka ke iya samun matsala ta rashin lahiya, shi ma hankali yana samun matsala. Ba dole sai mutum ya haukace ba, da riga te da wanka da shaha man shahi har da kwalli, amma kana zanna da shi ɗan lokaci kaɗan sai ya gane yana da matsalar tunani. Hankali ne akwai buƙatar sabis da garan bawul. Allah ya ba mu lahiya. Wa tasliyatan lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Cikin ayoyin da za su zo kuma za mu ji irin yadda Allah Maɗaukaki yake lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ɗan gata, shi manzan Allah, Allah da kai ne ka lallashin abin shi, saboda matsayi da girma da daraja wadda Allah ya wa annabi. Allah ka ban mu akan kwaikwayo da shi. To shi na sa a aya ta 46 a wannan sura ta Suratul Zariyat sai Allah ya ce:
والسماء بنيناها بأيد وإنا إنا لموسعون.
Ci gaba.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Na'am.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به، بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Na'am, fa jazakallahu bi khairin. Waɗannan ayoyi daga aya ta 47 zuwa ta 55, kamar yadda muka ji daga cikin darasinsu, akwai lallashi da Allah ta'ala yake yi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aya ta 47, Allah ya fara da cewa was-sama'a banainaha bi'aidin. Sama da kuke ganin saman ku, ya ku mutane, ya ce banainaha, mun gina ta, bi'aidin, da ƙarhi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara. Ma'ana ashe kalma aidi tana ɗaukar ma'ana biyu: ka ce aidi hannu, kuma ka ce aidi ƙarhi. Duk Larabci ya tabbatar da wannan. To a nan wurin hannu aka nuhi. To bisa fahimta Abdullahi dan Abbas ya ce ma'ana Allah da ya gina sama, wato ya gina ta ma'abuciya ƙarhi. Kamar yadda ɗaya daga cikin ɗaliban shi da ake ce ma Qatada ya jiyo haka gare shi, shi ma Qatada ya fassara shi da haka nan. Akwai Ibnu Zaid, akwai Sufyan, dukkanin wa'annan manya-manyan magabatan sun fassara cewa da Allah ya bi aidin a wannan aya ta 47, cewa Allah ya halicce ta ma'abuciya ƙarhi. Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ko Imam tabari rahimahullahu ta'ala ya hidda waɗannan ƙaullukan na waɗannan magabata a cikin tafsirin shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka sai yake cewa fal'aidu masdarun lakin yuktabu fil mushafi biya aini ba'd al-hamza. Wannan sai ya hada cikin kogin ulumul Qur'an. Idan ka je wurin rubuta aidi na hannu ko kuma da Larabcin da ba na Ƙur'ani ba, za ka isko hamza ce da ya'un guda da dalun. Idan kawa hamza fataha, kai sukuni ga ya'un, ba ma yayun ba, domin ɗalibanmu na ɓata ta, sai ka ji ana cewa yayun, ya'un take, ai mata sukuni. In mafradi ne kaga sai ka bar shi aidu. Bisa ƙa'idar malaman lugha, shi mufradi ana ginin shi akan rafa. To amma nan Qur'ani da ya taho sai ya zo da hamza da ya'un guda biyu, sannan dalu.
Domin larabcin Alƙur'ani daban yake. Da haka shi abin da Malam Raddul Azhani ya mana magana cikin ƙarin bayanin da ya yi akan wannan kalma ta aidi, ya ce addalu kama nabbaha alaihi al-khatib wa rasbul mushaf sunnatun muttaba'a. Ya ce abin da a ƙa'ida ga rubutun Alƙur'ani, ana son a rubuta shi irin yadda magabata suka rubuta shi kuma suka bar shi, saboda wata sunna ce abu biya kaci da ainihin game garin larabci aka zo wurin rubuta aidi za a sa hamza, ya'un, dalu. Amma da Ƙur'ani ya taho nan wurin sai ya sa hamza da ya'un biyu sannan dalun. To haka aka rubuta abin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai haka suka bar shi, haka suka karantar da tabi'ai, tabi'ut tabi'ina haka suka samu, haka nan mutaakhirun suka ci gaba da bin wa'annan magabata na kirki ga rubutun Alƙur'ani irin yadda aka samo shi tun daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka rubuta shi irin yadda aka rubuta shi tun zamanin Annabi rahama salawatullahi wasalamuhu alaihi wata sunna ce abu biya, ba a canzawa. Don haka don kaga irin wannan kalmar kuma sannan can cikin game garin larabci sai ka ga saɓaninta, to ka gane larabcin Ƙur'ani daban da larabci wanga wanda aka game gari. Shi larabcin Alƙur'ani magana ce ta Allah tashi ta kai ne. Kaga ba abu mamaki ba ne don ta bambanta da magana bayan shi. Allah ya ganar da mu. Da haka sai ya ci gaba da cewa wa inna lamusi'una ko wato mu ne masu wus'a. Nan mai tafsiri ya ce ma'anar lamusi'una ma'ana qadirun, mu masu cikakken iko ne na gina sama da mun ce mun gina, sannan kuma da gina ta da ƙarhin da muka ci mun gina ta da ƙarhi. Wannan abu ne wanda Allah na da ikon yi. Allah na mi na da ikon yi. Ba irin wannan halitta mafi girma daga cikin halittun da ɗan adam yake gani ba ta sama. Da yawa daga cikin halittun Allah sai ka dibo wani in Allah ya yi shi, masha Allah barakallah, kai ba sai an ce ma akwai ƙarfi ba. Da ganin wani mutum irin yadda Allah ya gina siffa ta kai ka saka ce magana yana da ƙarfi, wannan nafila ne ta magana. Ai gani da ido ya ishi me ya ka cewa? Eh? To yana da kyau ta ƙoƙari mu cikin riƙe yaranmu. Eh, duk yana shiga, duk Hausa ana cewa haka nan. Gari ya kori ji, gani ya ishi mai hankali. Kuma duk in ka ɗauko shi kasa ga wannan misalin zai shiga. Da ganin wani mutum kasa Allah ya yi shi mai ƙarfi. A social media za a ga irin waɗanda Allah ya ba wannan siffar ta ƙarfi, sai yanzu suna wanda da ita. Shi wani wanda ni gani gidan abinci ya ka zuwa, an sama komi na abinci, kawai da zuwa ne sai ya wanke hannu ya zanna ya ta ci. Da Allah an taɓi mai jin yunwa, anya akwai natsuwa. Yana cikin riga wani sai ya ga kamar harka akwai ci ciki. Da ya mai abinci ya tashi yana so ya barazana sai ya ɗebe taguwa ta sai ya sargahi, ya ga shi wani irin jibgegen ƙato ne Allah ya yi. In sai ya shiga ba akwai matsala, sai a ga mutum ya koma ya zanna. Ko magana za a yi sai a dinga yi da nesa. Ni ya gani siffar da ya gani ya san in ka haɗa su sai yadda Allah ya so da shi. To kaga mutum kenan da Allah ka bashi siffa irin ta ƙarhi. Ai muna jin ana ta maganar shago shago ko cikin 'yan dambe, Wasan nan ta ƙasa Hausa. Akwai wani masanin direban shi wanga Ɗan Anaci da an raye har yanzu nan Sokoto, ana yawan hira da shi. To wani kilif nashi sai yake cewa babu wanda yake iya yin gaba da gaba da Shago, shi bai gan shi ba. Saboda duk yadda za ka auna gaban Shago, to Shago ya wuce nan. In kun fahimci wannan misali, da ji ana nuna ma wani irin gabjejen mutum ne Allah yi. A ce in ana magana gaba, to shi gaba ne ya yi wuce duk misalin da za ka yi. Kaga wata baiwa ce Allah ya zube wurin, amma kash, sai aka sa ta inda akwai gyara. Allah ya shiga harta mana. To kaga waɗannan mutane fa kenan, wasu sai irin mu na wannan zamani na ƙarshe, tunda kun ga ai ba mu girman Adawa ba, ba mu girman Samudawa ba, amma ka dibi wani daga cikin mu, Allah ya ba shi girma ta kowane siffa, Allah ya ɗaga shi. To jama'a, balle sama, kilomitoci tsakaninta da ƙasa, kuma babu wanda ya taɓa ganin ginshiƙi guda wanda an ka ce gashi Allah ya sa ya yi mata fila. Da ba ta da ƙarfi da haka na kasancewa. Don haka Allah shi ya gina ta, kuma da ya gina ta sai ya ta mai ƙarfi, kuma ya ce mu masu iyawa ne. Don da sama ba ta da ƙarfi, da yanzu shaƙiyan gana ɗakin duniya waɗanda ka ganin su a kowa, to da yanzu sun kai can da shegantakarsu. Eh? Amma da yake Allah ya ce mai ƙarfi ba, duk iya shegen da aka yi sai dai ai ta yi nan tsakanin ƙasa da sama. Allah mun gode ma da kai ta mai ƙarfi. Ma'ana kamar mutum ne ka ce mashi adar rajulu ya adu, ma'ana wannan tana nuna shi mutumin da ka faɗa da wannan kalmomin, kana nuna mutum ne mai yalwa ta halitta ko yalwa ta wadata, sannan kuma da tsananin ƙarfi. Wannan kenan. A aya ta 48 sai ya ce wal arda farashnaha, ko ƙasa Allah ya ce farashnaha, mun shinhiɗa ta. Eh, ita sama gina ta yi sama gare mu ko? To ita ko ƙasa shinhiɗa ta yayi. Shine mai tafsiri ya ce mahadnaha, mun shinhiɗa ta. Wannan ya tabbata kamar yadda Allah ya ce a suratul Taha aya ta 53, Allah yake cewa allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha.
جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Na'am, Ubangiji ta ala yake ba mu labari a wannan aya ta 53 a suratul Taha, yake cewa allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan, Allah wani ya sanya muku ƙasa ya ku mutane shin hidadda. Baka taba ji wanda ya ce ya kai ƙarshen inda shinhiɗa ƙasa take ba, kuma mun taba ji? To wa shinhiɗa ta Allah. Bayan shinhiɗa ta da Allah ya sai ya ce wa salaka lakum fiha subulan, sai muka sanya muku hanyoyi a cikin ita ƙasar. Muka sanya hanyoyi, muka sanya ni hanyoyi. Yadda za ka tashi dan nan sai ka ce kana son ka tafi Illela, kana fara bin a hanyar Bakin Duci, eh? Ba ka fara don ba ita ta Illela ba. Za ka je Kwanni, kana fara bin hanyar Kalmalu, Ka fara bi don ba ita bace. Alhali kowane gari da za ka je akwai hanya ta. Sai ka ce a tafki ne. Kaga tafki ƙumniyar wurin da za ka ne. Amma yanzu masana tafki, in ka ce tafki za ka, suna iya ce ma ya kaba za ka, ko ba haka na aka cewa ba? Ko ina, ko ina, ko ina. Saboda kowane ɓangare na tafkin akwai hanyar da Allah ta'ala ya sami. To haka nan Allah ya halicci ƙasa. Bayan ya shinhiɗa ta kuma sai ya sanya ma mutane hanyoyi da za su bi zuwa duk inda suke buƙata a kanta. Kina shi waɗannan hanyoyin da muka ga muna ta tu'ammali da su, ashe ba wani technology ɗinmu ba ne ko wata dubara ta mu. Allah ne ya sanya mana su. Allah mun gode. Sannan sai ya ce wa anzala minas sama'i ma'an. Daga sama sai Allah ya sauko maku ruwa. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Ta sanadiyar wa'annan ruwan da mun kai muku daga sama, sai kuma mu hitar maku da tsirrai kala-kala a saman ita ƙasar. Kuma haka nan ne ai ko? Yanzu ba lokacin damana ba ne, amma da Allah ya gwada mana nan da 'yan watanni ruwan sama sun ka fara saukowa. Wani hakin ma har a yi a gama baka san suna ne ba kuma baka san fa'ida te ba. Hususan irin wannan zamani namu, ƙarancin sanin tsirran da Allah ke hitawa a karkarin nan mu ya yi ƙaranci kuma ƙwarai, saɓanin rayuwar uwayenmu da yannanmu, hususan wanda ya tashi karkara. Za ka isko ba kowane haki zai gani ba ko tsiro zai gani, face sai ya ce maka wannan suna ne kaza, wannan sunan shi kaza, wannan in ana buƙatar maganin kaza to shine za a ɗebo a haɗa da wancan. To da yadda Allah in an sha Allah zai ba da lahiya. Yanzu kaga muna da wannan ƙarancin ilimin na tsirran da Allah ka hitar mana. To duka Allah ka hidda su. Ƙarin dai Allah ya nuna mana cewa shi ya halicci ƙasa kuma ya zannar da mu mutane akan ta da kingin halittu ne. Sai ya ce a Zukhruf aya ta 10.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan. Ya ku bayin Allah, ku yi imani ku kaɗaita Allah wannan da ya sanya muku ƙasa shinhiɗaɗɗa, wa ja'ala lakum fiha subulan, kuma ya sanya muku hanyoyi na duk inda kuke so ku je cikinta. Ga hanya nan ka bi ɗoɗar sai inda ka kaso, da takwalta da wadda ba takwalta ba, duka Allah ya sanya su. Hanyar mota ce ko hanyar ƙafa ko hanyar keke ko hanyar mashin ko ta jirgin ƙasa, duka Allah ne ya sanya su. Ba wani technology na ɗan adam. Technology na ɗan adam ya dace da abin da Allah ta'ala ya riga ya yi don morewa ko bayi a saman ƙasa. Ya ce la'allakum tahtadun. Duk abin da ya sa Allah ya shinhiɗa muku ƙasar, sannan kuma ya sanya muku hanyoyi samanta, ya yi haka don ku shirya, ku gane babu abin bauta da cancanta sai Allah. Babu wani wanda ke halittawa ko ya kashe ko ya azurta ko ya anshi arzikin ko ya ba da lahiya ko ya ƙaddari rashin lahiya. Duk duniya ga bayi sai Allah mai wannan siffat. Ne ya shinhiɗa ƙasa kuma ya hore muku hanyoyi na zuwa duk inda kuke so a samanta don ku shirya, ku gane shi ɗaya abin bauta, shi ɗaya za ku mai da al'amuran ku gare shi, ku samu tsira. Allah ka taimake mu. A aya ta Suratul Ghafir Ta 64 ya sake cewa Allahu allazi ja'ala lakum al-arda qararan.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Na'am, to inda muke buƙata a wannan aya shine cewar da Allah ya Allahu allazi ja'ala lakumul arda qararan was samaa bina'an. Ku dai sani ya ku mutane, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa qararan, wurin zama. Ba wannan ka zanna da duwawunka ba kawai, wurin zama ka gina gida, wurin zama ku gina gari, wurin zama ku gina ƙaramar hukuma, wurin zama ku gina jiha, wurin zama ku gina ƙasa, ku yi kamfunna, ku yi wuraren ibada, ku yi wuraren kasuwanci, daɗa ƙananan su da manya, kamar yadda nace kamfunna. Duk babu wanda ya hore muku ku yi waɗannan abubuwan saman ƙasa sai Allah Maɗaukaki. Da ya so sai ya hana ƙasa ɗaukar duk waɗannan abubuwan da an ka ambata, tunda ai shi yadda abu te ko kuma shi ka bata umarni, ɗauki kaza, riƙe kaza, kaza ya zanna a samanki. Duk umarni ne daga Allah yake bata. Da bai so ba, ba ku fara gina gida haka te kana kwana kana nishari, wai kai kana cikin ɗakinka ka ruhike gida haɗa. Da Allah bai ga dama ba, haka nan na kasancewa ba ta kasancewa. To Allah ya ba ku wannan damar. Sannan kuma was-sama'a bina'an, shi ya sanya muku sama ginanna, ga ta nan yadda kake ganinta tun kamin ka da shekaru aru-aru haka nan take. Yanzu kai da ire-irenka da cikin zamanin da kuke, ku yi duk abin da za ku yi saman ƙasa, ku mutu ku bar sama ɗin yadda take da kuma ƙasa yadda take. Don haka nan Allah ta'ala ya shinhiɗa ta. Kuma nan ku bayan Allah zai zo ya yi zamani ne, ka gama zamaninka ka wuce, suna nan, wayanda na biyo ku baya su ma su zo su ɗora daga inda kun ka tsaya. Wannan yana nuna mana cika girman Allah ko bai nuna mana? Yana nuna mana. Wato sai Ubangiji ta'ala ya sake tabbatar mana da haka a Suratul Nuh aya ta 19.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Ka gani ko? Ya ce wallahu ja'ala lakumul arda bisatan. Shi wa Allah shine ya sanya muku ƙasa shinhiɗaɗɗa. Ka bi ka tafi duk inda haka so, ga ta nan shinhiɗe. Allah bai ban muku cewa a in za ku wuri kaza tana nan naɗe sai kun shinhiɗa sannan ku ci gaba da abin da za ku yi. A'a, tun da ya halitta ta sai shinhiɗa muku ita. Wayanda ya ma ni'ima daga cikinku ku samu kanku a kanta, ku yi ɗa'a, ku yi biyayya, ku bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ƙarshen ku yi kyau a rayuwar taku ta duniya, to balle kuma lahira. Wayanda Allah ya jaraba da halin ha'ula'i su ne wayanda za a samu ƙasa su zanna yadda suke so, su yi kai komo na duk inda suka ga dama samanta, amma su ƙi gane girma da daraja wanda ya shinhiɗa musu ita, su ƙi gane girma da daraja na wannan wanda ya sanya masu hanyoyin da suka bi su je duk inda suke so a kanta, su zanna yadda sun haga dama a kanta. Saboda mi? Saboda ba su da rabo. Amma duk wanda adda rabo, wato sai dibi irin girman halittun sammai da girman halittun ƙasai da irin yadda Allah ya hore ma ɗan adam tu'ammali da wa'annan manyan-manyan halittu na Allah, shiga na tabbas Allah gaskiya ne, kuma lalle Allah yana da cikakken iko.
Lalle Allah ba wani wanda ya cancanta ga bayi ne da ya kamata su kaɗaita da ibada, su yi abin da yake so in ba shi ba. Duk wani wanda zai da'awar cewa shi abin bauta ne, yana yi ne kawai saboda son ran shi. Amma mai waɗannan halittun shine mafi cancanta na abota mawa kuma a kaɗaita shi da bauta. Allah ya ganar da mu. To wannan duk ƙarin bayani malam ya kawo mana a ƙarƙashin wannan aya ta 48 da Allah ya ce wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Ƙasa mun shinhiɗa ta, madalla da waɗanda sun kai shinhiɗa ƙasa. Shi na sa malam mai tafsiri ya ce na hannu wai magana cewa madalla da waɗanda na shinhiɗa ƙasa Allah, ma'ana shi Allah da kai ne kai makai ne godiya, don ya cancanci ya gode makai ne. Mu da muke ganin wasu daga cikin irin halittu da ni'imomi da ya gare mu, wa'inda Allah ya wa ni'imar tunani da hankali mai kyau suke gode mashi, balle shi da ya san abin da a ɓoye da bayyane a duniya da lahira, in ya gode maka ne, ai kaga ya cancanta da ya gode maka nashi, saboda ɗimbin ni'imomin da ya ga bayan shi. Allah muna godiya gare ka. Na ka aya ta 49 sai Allah ya ce wa min kulli shay'in ko khalaqana zawjayn. Yace kowane irin abu daga cikin abubuwa da Allah ya halitta a saman ƙasa ko a cikin duniya. Na ce a cikin duniya, la'alla halittar ƙasa take ko sama take. Sai ya ce to mun halicce ta zaujaini, namiji da mace. Shi na sa mai tafsiri ya ce sunfaini, nau'i biyu, kala biyu. Domin an ce nau'i, kaga nau'in namiji ai daban yake ko nau'in mace fa, kala ta namiji daban take, kala ta mace fa daban take. Wan nuru wa zulma, sannan dibi duhu ka dibi haske, kala guda ne? Ba kala guda ba ne. Wa bin nabatat, haka nan ka dibi tsirrai, cikin za ka isko akwai namiji da mace. Illa anna dhakara wal unsa fi shajara, sai dai namiji da mace ga itace wahida minha, illa fi nakhil, sai ga dabinnai, dabino sai ka ji an ce akwai mace akwai namiji. Ba shi na sa aka aure tsakaninsu ba. Idan wannan ta mace ce, wannan na namiji ne, ba a yi kilili ba, ba a yi aure tsakaninsu ba, ba su yin ɗaya. Amma da an yi aure ba sai su yi ɗaya. Fa zakiru nakhl mufradun an nakhl al-untha, shi namijin dabino shi ɗai shike daga ta macen dabino. Haka nan ka dibi tayyaratul kaharaba'iyya, dibi wayoyin electric, wayoyin wuta, za ka isko akwai mace akwai namiji cikinsu. Wa ghairaha min sa'iril makhluqat, da wani wa'anda daga cikin kingin halittun da Allah ta'ala ya yi, za ka isko akwai namiji akwai mace. Ya yi haka la'allakum tadhakkarun, dan dai kuwa azantu. Shine fata'lamu anna khaliqal azwaja, ku sani ya ku mutane, wanda ya halicci nau'ukan halittu na maza da mata a kalolin halittun da ya yi, in kuka san shi kuma wato fata'buduhu, ku gane shi fardun shi dai shiki, fata'buduhu sai ku kaɗaita shi da bauta. Allah shine ke yin nau'in mazaje na mutane, na dabbobi, na tsirrai, na itace, na duwar watsu, kamar yadda shi ke yin mataye na mutane, na itace, na duwar watsu, na tsirrai.
Shi ka yin su. To ku san haka ya ku bayin Allah, don ku yi mi? Don ku kaɗaita shi da bauta. To akwai ayoyi da yawa wayanda Allah ta'ala ya nuna mana cewa shi ka nau'ukan halittun da kuke gani a cikin duniya, ku bayin Allah, kuma manufa tai ku kaɗaita shi da ibada. Ngara kawai ka ga abin halitta kaza ta birge ni, ita ma halitta kaza ta birge ni, shikenan kai kunne sha daɗin ka. A'a, Allah ya birge ka da wa'annan nau'ukan halittun, ga namiji ga mace, ga irin waccan halitta, ga irin waccan halitta, kala daban-daban. To manuwar Allah ka gane cikak ƙudura ne, ka gane cikakken iko ne, ka gane cewa shi yayi ku da su nau'ukan kingin halittar da ba ku ba, kuma ku kaɗaita shi da bauta. Duk abin da za ku yi da sunan bauta ya zan shi ɗaya kawai za kuwa. Daga cikin ayoyin da Allah yake tabbatar da haka akwai ayar da a cikin suratu Yasin ta 36 Ubangiji ta'ala ya ce subhanallazi
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha, tsalki ya tabbata ga wannan wanda ya halicci nau'ukan halittu, ko ya halicci azwaja, namiji da mace na halittu, kullaha gaba ɗai, ba wai namijin mutum ba ko ta macen mutum, duk wani abu daga cikin halittun Allah wanda Allah ya namiji da mace. To Allah wanda ya yi wannan aiki, ya yi wannan halitta, tsarki ya tabbata gare shi. Shi ne ce ba wai abin nan na halittun da za a ce mutane ba ko abin da ya kama da su, mimma tumbitul ard, har abin da ƙasa ke fitarwa na tsirrai da itace, Allah ya halicce su namiji da mace. Sai ya ce wa min anfusihim, da halittar da Allah ya yi masu su karan kansu mutane, ya yi maza daga cikin su, ya yi mata, wa mimma la ya'lamun, haka nan da halittun da Allah ya yi, ya yi su namiji da mace na abin da ku mutane ba ku san su ba, domin ba kowa Allah ba komi Allah ba dan adam sani ba. Eh, wa ma ututim
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها.
Wa ma utitum min ilmin illa qalil. Ko abinda mun ka baku na ilimi ba kuma ba ne illa dan ƙille. Hausan mu ta mutanen karkara, ai kun san ƙille. Duk ilimin mai ilimi da zaka ji yana ta baje kolin ilimi, to dan ƙillin ne cikin ilimin da Allah ya tara na wannan fannin da shike magana a kan shi an ka bashi. Ha, ana magana fanni kaza sai ka ji a ce to sai an ce surin su malam wani. Idan ka taho zai nema bayanin fannin sai ka ji kamar shi shi da kai ne, amma can sai a ce maka kai ai bai kai malami ne ba. To gaba ɗaya ilimin kenan mallakar ne? Sanin haƙiƙanin komi da komi da komi na ilimi yana ga hannuwa. Don haka wani abu ne Allah yake sanar da ku bayan Allah. To daga cikin abubuwan da ba ku sani ba na halittu ne, ya halicci mazaje da mata cikinsu, amma kuma ba ku san su ba. Yanzu wa'annan da ma yake son ku sani ɗin, a ba komi ka sani ba, ba komi ba ka sani. Yin dibi irin yadda Allah ya sa magarin ga albarka, irin shekarun da na wuce. Yanzu ba wai kai da talakan gari ba, ina ganin ko mai gari aka ce ya bada labarin mutanen cikin garin ga, ina ganin sai ya ce a taya dawo, don ba kai tsaye ba ko. To amma kaga shi Allah bayan halittun da ya sanar da ku yake ganar da ku su, Ko yake iya ba ku tunaninsu, wa'inda ma bai sanar da ku su ba, ba ku san su ba, ba ku san yan su ba. Yadda ya san ku ku ƙarara, haka ne ya san su. Kuma yadda ya tsara halitta ku, haka ne ya tsara halittarsu. Akwai cikan iko ga Allah ko babu? Akwai. Wanda wannan siffar ta wannan halittun da yake mabayi ne ko da ya mabayi ne na yanzu simfi simfi, wato babban dalili ne wanda ke sa bawan Allah ya dibi Allah, ya yi ma Allah ibada don neman yadda shi. Allah ka taimake mu. A Suratu Zukhruf, aya ta 12 zuwa ta 13, ya ce: wallazi khalaqa al-azwaja kullaha.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Ci gaba.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Allah ya ce: wallazi khalaqa al-azwaja kullaha. Ita ma wannan aya kaga ta tawara da haka. Shine wanda ya halicci nau'ukan halittu gaba ɗaya. Duk abin da ka gani a duniya ko ka ji an faɗa an ya wuce ko za a yi ko ana cikin yi, halitta Allah ne. Ba ana nufin sai mutum ɗaya ba, ko dabbobi ɗaya, ko itatuwa, ko duwar wasu, ko tekuna, ko ƙasa, ko sama. A'a, duk abin da ɗan adam zai iya tu'ammali da shi, ya amfani da shi, halitta Allah ne. To duka Allah ya halicce su. Sai ya ce: wa ja'ala lakum min al-fulki ko wal an'ami ma tarkabun. Shine wanda ya sanya muku daga jirgin ruwa da dabbobinku na ni'ima, irin raƙuma da shanu, ma tarkabun, abinda za ku hau domin biyan buƙatocinku na yau da kullum. Ku dibi jiragen ruwa, yadda duniya take tu'ammali da su wurin sauƙaƙa al'amura na rayuwa. Kamar yadda muka ce a ɗaya daga cikin darussanmu, ka isko jirgin ruwan da za a wata da watanni ana mai lodi, yayi wata da watanni yana tahiya cikin ruwa, ya zo gaɓar da zai faka, a yi wata da watanni ana ɗebe ke abin da ya kawo. Wane ne ya halicce su? Wane ne ya sauƙaƙe ma ɗan adam hawan shi? Wane ne ya ilmantar da ɗan adam amfanuwa da shi? Saboda tsabagen fa'ida da alfanu na tu'ammalin da ɗan adam yake da shi ga son zirga-zirga da jirgin ruwa. Yanzu ku dibi irin yadda duniya kai ta kuka na cewa an daɗe mashigar Hormuz, wadda ta haɗa ƙasashen gabacin duniya da kuma yammacin duniya. Har mai wanda ake tu'ammali da shi ga ababen hawa ya yi tason gwauron zabi, aka cewa daga dala 50 da yan kai zuwa wajen dala 100 yanzu. Kaga yana son yi double. Wannan yana nuna maka muhimmancin jiragen ruwa, domin man ne za a ɗauka daga yammacin duniya zuwa gabacin duniya wanda suke buƙata can, ko a ɗauko na gabacin duniya a yi yammacin duniya da shi. Kayayyakin tu'ammalin yau da gobe wa'anda za a ɗauka daga yammacin duniya a yi gabacin duniya da su, na gabacin duniya a ɗauko a yi yammacin duniya da su. To wannan gaɓar da ta haɗa yammacin duniya da kuma gabacin duniya, yanzu an zo an yi blocking ɗinta, duniya ta fara tsuwa. Wane ne ya ba ku wannan technology da tunanin na tu'amali da jiragen ruwa? Allah ne. Wal an'am, ya hore muku tu'ammali da dabbobin ni'ima, Muka ce raƙumma, shanu, ai su ne waɗanda muke ɗora kayayyaki a kansu. Dibi irin lodin da aka wa raƙumi. A kowane lokaci kaya suka samu, za ka isko an loda ma raƙumi wani irin lodi wanda bai saba gani ba zai sha mamaki. Wale a ce inda babu wata na'ura wadda za a yi tu'ammali da ita na safara a wuraren, a wasu wurare, raƙumi zai baka tausayi. Haka nan shanu ana ɗauka kaya da su masu yawa. Allah ya ce duk shi muku wannan litastawu ala zuhurihi, don ku hau ku daidaita a saman bayan shi. Dibi jirgin ruwa yana saman ruwa, amma dibi yadda ɗan adam zai zanna ya baje ya ale ale, bale irin jiragen ruwa na musamman wayanda an ruhahu, ga kujeri, ga komi na jin daɗin rayuwa a ciki, kamar ba saman ruwa ake ba. Wa hore maku haka nan? Ko wannan na yaku bayi na gargajiya, dibi irin yadda aka daza ku, in ba a yi mai overload ba, kun ka zanna cikin natsuwa, wanda ke hangen ku cikin ruwa abin sai ya burge shi. Amma kuku da an ce cikin ruwa su gaban su na tawaduwa ko Allah bai shi hishe mu. Duk wanda daidaitar da ku ka hau raƙumi, jibi masha Allah barakallah, nisan bayan raƙumi da ƙasa. Amma dibiyar ɗan adam in ya ɗare ya yi zanne har da kauɗi, wai shi gashi na ya iya raƙumi. A samo sa wani irin bajini, a ce in za a ɗaure shi sai an yi da ke, in za a saki ne sai an yi da ke, in za a keɓo shi sai an yi da kyar. Amma ga ɗan adam ya ɗora mai kaya kuma ya haye sama. In ka kai wurin masu iyawa, wani sai ya haye, wani na ga yana haye bayansa, wai sama shi ka sallah. Wanda daidaitar da shi sama ne Allah. Jama'a, ku yi ta batun wa'ancan wa'anda su nassin su ya zo alƙur'ani, ku dibi wa'anga wa'anda za mu ƙiyastawa da su irin mashin. Da Allah baka taɓa zanna kai tunani ba na ka gano hikimar Allah da cika ƙudurar Allah na hawan mashin da ɗan adam ya kai. Taya nawa gare tayoyin nan na mashin ba? Wata taya bata kai girman ƙwabran mai mashin ɗin nan ba. Don Allah kun tana kai, ka dibi wani mai mashin, ka dibi ƙwabro ne. Don Allah taya mashin ɗin da girman ƙwabron shi, amma duk zama ne jibani goma sha Allah barakallah, ya haya yar tayar nan ta baya, yan waccan ta gaba ta dinga yin jagora. Shi ne gashi ne ya falfala da gudu. Jama'a, in ka dibi mashin, don Allah bai zama maka aya wanda za ka gane Allah akwai hikima? In ka tashi duk jikinka ya koma saman shi. Yanzu wasu yadda Allah ya so da kai, ga ka ɗauki dubara ka za ta iya tsaye da kai. Wanda ya samu matsalar shanyewar birki ai ya san ba dubara ba ce. Wane ne ka tsaye da shi? Allah. Ba magana keke aka yi ba. Dibe shi, masha Allah barakallah. In ka dibi keke yana yin rabin faɗan adam ga tsawo, irin dogayen kekunan nan, amma ka same shi ka hau, da ka hau yanzu duk jikinka na gare, ƙawahunka na motsi, hannunka na nan na saitawa inda zaka. Anya in banda cika iko da ƙudura da hikima ta Allah, ɗan adam zai iya control ɗin waɗannan abubuwan? Duba shi ya muku wannan ni'imar. Ashe ya kamata a kira ka ga bauta wanda ba Allah ba ka ansa shi da ya ma tarin waɗannan ni'imomin. Wani wuri in za a hawa sai a ce a to gaskiya irin wannan wurin babu wanda ka iya shiga te da mashin sai wani. Kuma zakkewa an ka kira ka sai a ce ai ya te har ya dawo. Duk akwai abin lura. Allah ka ganar da mu. Shi ne ce litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum. Lokacin da ka ga kanka saman abun hawa, wato ka yi ƙoƙarin tunawa da ni'imar Ubangijinka.
Ni'ima ce ta Ubangiji Allah ya ma. Inda za ka taya cikin mintuttuka ko awa saman mashin ko saman mota, a can duniyar dauri sai ka ji an ce yini akai kamin akai. Amma yanzu dibo da Allah ya matse maka wurin ta wata ni'ima da ya baka. Ya kamata ka gode ma Allah ko bai kamata ba? Ya kamata. Kana ganin kanka bisa abin hawa, ga ka ɗauki ai ƙarhi na ne ya kai, ni ma yanzu na shiga sabon roba roba wanda a gari ana cewa sai wani da wani, irin ɗan miliyan 2 da wani abu ko. Allah shi hore mana. In Allah ya baka, ka hau kaya da Allah ya baka, ga ka yadda ka zama kwado. Kowa ya shaida Allah ya baka, amma ba a gani ga jikinka, ba a gani ga suturarka. To wallahi tir da irin wannan wadata. Ci kuma ka sa ka hau, alama ce ta gode ma Allah. Wani wanda ka so duk yadda ya kaso, tun da bai da hali ya zai yi ha? Amma dai ka gane ni'ima ce ubangijin ka yi maka a lokacin da ka daidaita saman abun hawanka. Wa taqulu subhanallazi sakhara lana hadha. A lokacin sai ku ce tsalki ya tabbata ga wannan wanda ya hore mana, ya ba mu dama ta control na wannan abun hawa. Jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne, mota ce, mashin ne, muna ganewa ai, keke ne, kowace ma na'ura ce. A Dubai na ga wata na'ura, ita yanzu ba ta yi gari ta ba, ko ba jirgin sama ba ce, ko ba wai a saman ƙasa ta tahiya ba, ko ba saman sama da taka tahiya ba. Kana tsaye za ka hawan abuka, tana da kai irin na mashin. Kawai da ka murɗa ta sai ta ɗaga da kai irin mita guda haka ko mita guda da wani abu, kai ta tahiya duk inda ka ga dama. Saboda tsabagen technology ɗin da Allah ya ni'imta wannan zamani da shi. Allah ka hore mana. Da haka sai ku ce tsarki ya tabbata ba Allah gare ga Allah wanda ya hore mana wannan ni'imat. Wa ma kunna lahu muqrinin. Banda horewa Allah da ba mu dama ga nau'ukan abubuwan da muka hawa, ko dai mu ɗauki kaya ko mu tahiya zuwa iya inda muka so, in banda Allah ya hore mana su, ba mu zan masu iko a kansu ba. Jama'a, ka dibi sa wanda asa, ka dibi raƙumi mai ansa sunan raƙumi. Inda ba don horewar da Allah ya wa ɗan adam ba, ɗan adam na iya control ɗin shi. Lokacin da an ka ce raƙumi ya tamne ma mai shi waya ya mutu, sai ka ji wani ya ce shi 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 kaso. To aka ba shi dama a kai Allah. Shi wancan da ya mutu haka nan Allah ya kaddara tun azal zai mallaki raƙumin, raƙumin zai zan sanadi ne. Da haka horewa ce ta Allah, Allah ya mana ga waɗannan ababen hawa. Allah ya ƙara arzuta mu da su. A ayoyin da a cikin Suratul An'am, Ubangiji ta'ala yake cewa thamaniyata azwaj.
ثمانية أزواج.
Ci gaba.
من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Ci gaba.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am, daga dai cikin ni'imomi da Allah ya wa ɗan adam na halittu wayanda Allah ya su kawai don morewar mutum, sai ya ce thamaniyata azwaj, akwai nau'i takwas, akwai kaloli guda takwas, min ad-da'n ithnain wa min al-ma'z ithnain. Tumaki akwai nau'i biyu, ba shi ka cewa rago da tunkiya ko in an zo wurin awaki sai ya ce bunsuru da akuya. Sai Allah ta'ala yake tambayar mushrikai na Larabawa a lokacin, ce masu azzakarai ne harrama amil unthayayn, kuna cewa daga cikin dabbobin ni'ima akwai wa'anda a haramun a hau, ko haramun a aza musu ta kaya, ko haramun a yanka a ci. To ba ku fayyace ba, shin mazajen tumakin an ka haramta ko mazajen awaki, ko matan awakin da matan yani tumaki an ka haramta? Da yana da kyau in ka zo kai magana kakka dunkule shi ya ka'ida addini. Za ka isko shi addinin musulunci duk abin da ya zo na shari'a za ka isko ƙarara yake, yana da wani abin da zai yi wahalar ganewa. Can sai ka isko Allah ya cusa mu wani daga cikin malaman musulunci fahimta al'amarin, kuma ya zo yi bayani ne yadda 'yan adam za su gane. Amma shtamalat alaihi arhamul unthayayn, ko a'a ba su uwayen mata na waɗannan dabbobin ba an ka haramta, kuna nuhin abin da matayen suke ɗauke da shi na cikan na shine an ka haramta. Allah ya ce nabbi'uni bi ilmi, ku ban labari amma da ilimi. Ka gane don kayan magana an ce ina hujja, ba gari ka an ka fara ba. Kuma nan shine ka'ida addinin, nabbi'uni bi ilmin, ku ban labari amma da ilimi. Musulmi mu fahimci wannan. Duk wanda zai zo ma da wata magana ba shi ya ta yi, amma da shi faɗi inda ya gani, sannan inda ya gani ɗin shin duniyar musulunci ingantatta ta yadda da nan inda ya gani? Da me har yanzu ƙasar Hausa ba mu gane ba. Akwai da yawa daga cikin littafin da muka ɗauko wasu maganganu wanda duniyar musulunci ingantaccewa la ba ta yadda da waɗannan littafan ba. Magana gaskiya. Ah, to yanzu ka zo hujja ka zo ka ce ai cikin Dorotun nasu hina ni gani. Ko mu watarul hadisi da yawa daga cikin hadisan da a ciki matsala gare su irin kaba'ir wannan wanda muke yawan karatu. Kasko mutum shekara da shekaru yana karatun kaba'ir bai gama ba, kaba'ira ta 10, kaba'ira ta kaza, khususan wannan wanda muka yi karatu. Akwai kaba'ira ya da guda, akwai yadda duniyar malamai ma'abuta ilimi sun yadda matsayinka na ɗalibi a karanta. Wasu ma daga cikin malamanmu na suna a Najeriya za a ga suna karantar da su. Ko kawai mutum ya liƙe ma buguyatul musulmi da aka cewa buguyatul musulmi na, ka yi shekara da shekaru gana ta karatun buguyatul musulmi na, in ka cinci ayoyin alƙur'anin da a ciki da wasu daga cikin hadisan da sun ka inganta, aksarin duk maganganun da a ciki To malamai suna ganin akwai gyara a gare su. In za ka magana ta ilimi, nabbi'uni bi ilmin. In ka ce halal haram, to kawo tabbaci daga Allah ko tabbaci daga Annabi Muhammad, khususan a wannan zamani namu. Wallahi don Allah ya jarabe ka, ka zanna gaban mutane, ga kanan kana karantarwa, gakka yadda ka ci bakinka duk abin da ya yayo faɗi za ka yi. Wallahi gakka yadda. Shi na sa za ka isko wa'annan san ciwon kansu. Wallahi yana iya ɓata wani yanki na dare da na yini yana nazarin abin da zai taho wayan mutane wa'azi da shi. Ko ba wai don Allah shi kama shi ba, mutunci ka zubewa ga duniya waɗanda ka ganin malam kake. Wallahi mutunci ka zubewa, mutunci ka zubewa. Haka limami, gakka yadda a'a wai tun da kai yanzu liman kake, lokacin da zaka zanna aka rubuta huɗuba sai 11:30 na rana, kuma ran Juma'a, sannan ka hau mimbari 1:30. Yaushe ka gama rubutu? Yaushe kai nazari na ayoyi da hadisai da ƙarin bayanan da ka ɗauko na mallamai? Yaushe ka yi wanka ka je ka hau mimbari da wuri? Limamman da na kamma kansu, za ka isko wallahi za su gama rubutun huɗuba tun ran Larba, wani ma bai kai Larba. Larba ranar nazari ce da Alhamis. Wace aya abban gama binciken tafsirinta ba? Darasin da nika son in yi magana, abin da ya kamata in kawo na ayoyi na kawo, na hadisai na kawo, maganganun malamai, waƙoƙi ne ko wasu bayanai ne nasu na kawo. Duk wata gaba ko wata kalma da nake ganin za ta zama man ƙarhin ƙafa, na bincike ta, na gane ta, kuma na fahimce ta. Saboda nabbi'uni bi ilmin, duk wa'inda za ka yi ma magana, yi musu magana da ilimi. Allah ka ganar da mu.